أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ya ‘yan uwa musulmai, muna muku maraba da zuwa wannan lecture na 163. Sannan kuma muna ba da haƙuri wannan ɗan matsalar da aka samu kaɗan na isowar shi lecturer. Allah ya sa mu dace. A lecture yau a turance, "Time Management in the Light of Quran and Sunnah", gudanar da lokaci a fuskar Alƙur'ani da Sunna. Wanda kuma zai gabatar da wannan lecture, as yadda malami ne ya faɗi, shine one of the imam na National Mosque Nigeria, Abuja, ba Central Mosque ba, National Mosque. In that case, ya nuna cewa babban malami ne muka kawo yau, kuma is professor of Arabic. Bugu da ƙari, shine professor na Arabic number one a kingdom na Igbo, which means crown ɗin shi ba ƙarami ba ne. Saboda haka muna fata mutane za su saurara da kyau, su saurari wannan lecture da za yi akan time management. Tare da mu shine chairman na zama, Imam Sa'idu, Ambassador Imam Sa'idu Tibi, one of our imam a nan masallacin. Insha Allah, ba tare da bata lokaci ba, na so in gabatar da abubuwan da Kado Estate Muslim Forum suke yi, amma saboda lokaci za mu bari sai ƙarshen karatu suna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.